Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wani abu na tonawa kai asiri wanda sojojin Isra'ila suka yi, inda suka kunyata waɗanda musamman mu a nan Najeriya suke mara musu baya, suke murna da abin da suke na kisan kiyashi akan Falasɗinawa, wato Kiristoci. Kowa riga ya san cewa Isra'ila takan bayan kisan kiyashi da take a Gaza, sojojinta sukan wulaƙanta Falasɗinawa su shiga masallacin Aqsa, ta inda suka sa musu tsauraran matakai tare da iyakance adadin da zai shiga cikin wannan masallaci da sunan tsaro. To fa mutanen naka ba mutanen da ake yabawa ba ne, ba 'yan goyo ba ne. Kai da kake wa wani dariya, to fa lissafi dan bai zo ta kanka ba ne. Ina da yaƙini duk wani kisan kiyashi da 'yan Sihiyoniya suke wa Falasɗinawa, idan suka samu dama akan Kiristoci za su yi musu irin wannan kisa ɗin. Domin dama can ba mahaɗa tsakanin waɗannan da waɗancan in aka duba yanda addinan suke cin karo da juna. Nan Kiristoci suna cewa Isa ɗan Allah ne, can kuma Yahudawa suna zagin Isa ɗin, suna ma alakanta shi da kamar ba ta hanyar aure aka haifar ba, suna kuma alakanta mahaifiyarsa da subhanallah da suna mara daɗin ci. To kaga kenan wanda yake kiran wanda ka ɗauka kamar wanda kake bautawa ma in ka shiga musiba kake zaton shi zaka kira, bai ma ɗauke shi a matsayin annaba ba balle ya ɗauke shi mai daraja. A mutanen ma ya sa shi a cikin marasa kima waɗanda suka zo ba ta hanyar aure ba, mahaifiyarsa kuma yake alakanta ta da aikin fasikanci. Kaga ai tsakaninka da shi babu wani abu sai kiyayya da adawa, ba wani soyayya tsakani. To amma yayin da ya kasance sukan taimaki juna wajen, ko mu ce wajen su ga sun rusa addinin musulunci, sukan taimaki juna, sai kaga a irin wannan lokacin suna ta haɗa kai. Kuma abin bakin ciki, Kiristan arewa da ke Najeriya da ma na kudu ɗin, Kiristocin Najeriya sun fi kowa jahilta suwa Yahudawa. Kiristocin Amerika da kansu da suna Allah wadai da abin da ke faruwa, duk da yake duk abin da suke akwai ziga wasu fastoci waɗanda suke ziga jagororin Amurka wajen hidimta musu wajen yin abin da za su yi don su karya addinin musulunci. Suna amfani da su ne a matsayin makami, amma ba dan sun gamsu da cewa su ma ba maƙiyansu ba ne. Da haka wannan wata taimakekeniya ce ake yi dan yaƙar musulunci. In abin ya zo lissafi ya zo ta kan Kiristoci bi za su yi. To ai waɗannan rahotanni ke yawo cewa sojojin Isra'ila sun hana wato ɗaukaci na Kiristoci ba zuwa bikin Ista, inda suka yi ɗaukaci za su shiga cikin wani kabari wanda suke kiransa da suna kamar kabari mai tsarki. Suna ikirarin cewa wannan kabari wato gini ne da aka binne Annabi Isa a wajen. Kun san cewa Kiristoci suna da ra'ayin cewa Annabi Isa ya mutu. Mu kuma Qur'ani ya gaya mana wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba su tsire shi ba, kawai wani abu ne ya musu kama. An cakuɗa musu kamanceceniya ne, amma ba shi ba ne ba. Domin lokacin da aka biyo shi, Yahuda suka biyo Annabi Isa za su kashe. Kun ga inda ƙiyayyar ta samo asali? Kirista ba zai manta da wannan tarihin ba. Yahudawa suka biyo Isa za su kashe, ya shiga masallacin Aqsa, inda wasu kamar da wasu ruwayoyi a cikin littafan su ma suna nan, kamar yadda a cikin littafan tarihin musulunci suka zo, wasu sun inganta, wasu su kuma malamai sun yi maganganu akan su cewa Annabi Isa da ya shiga cikin wannan ɗaki a masallacin Aqsa, ya nemi ɗalibansa da ke tare da shi a lokacin da aka zo aka kewaye masallacin, waye zai yadda ya fita a juyar da kamanninsa su koma nashi, an kashe shi makwabcinsa ne aljanna. Duk suka ƙi amincewa. Wajen so nawa yana magana, ko na so ɗaya, so biyu, a karo na uku sai wani matashi ya amsa, ko kuma karo na farko matashin yana amsawa, har sai da ya faɗa su uku matashin shi kaɗai ne yake amsawa. Kamar Annabi Isa ya raina shekarunsa, sai ga kuma shi ne wanda yake da imani mai ƙarfin zuciya da zai iya jurewa. A ƙarshe sai fita, yana fita sai juye koma kamannin Allah, ya juye kamanninsa sai koma na Annabi Isa. Sai suka kama shi suka rufe da duka, suka je suka gicciye shi, suka ce sun kashe Annabi Isa. Daga nan shi kuma Annabi Isa, Ubangiji sa ta'ala ya buɗe saman masallaci akan idan ɗalibansa ya tashi sama. To bayan nan ne, bayan sun fito suka tabbatar da cewa ba fa shi aka kashe ba, sai Kiristoci suka rabu gida biyu. Yahuda suna cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mun kashe Isa dan Maryam, Rasulullah, manzon Allah, mun kashe shi. Ma'ana kalmar manzon Allah ta izgili ce, wanda kuke cewa manzo ne mun kashe shi. Saboda suna ganin dama ɗabi'a su ce kashe annabawa. Yayin da Kiristoci suka rabu kaso biyu, wanda suka yi imani da labarin da waɗancan ɗalibai na Annabi Isa suka ba da, sai suka gamsu cewa ya tashi sama. Wasu kuma suka ce a'a, ai bayan ya tashi ya haɗu da su a wani waje, daga bisani ya ba su Kiristanci, ya jaddada musu littafin su da sauran bayanai da suka yi. Yayin da suka ce an kashe shi, bayan an kashe shi kuma Allah ya tashe shi sannan ya tashi sama. Dukkan waɗannan ƙaryayyaki ne. Yayin da wasu kuma suka ma tafi akan cewa wannan ɗin nan da kake gani An gicciye shi ne dai Annabi Isa, kuma shi ne aka binne a cikin wato a Kudus, a gurin da suke halarta da sunan wato gurin bauta. Wannan suna aiwatar da shi a duk shekara. To a irin wannan lokacin bikin halartar wannan guri mai tsarki ne abin ya faru. Kai in taƙaice muku ma, bayan hana su har sai da ta kai ga sojan Isra'ila ko ɗan sandan Isra'ila ya ɗauki bindiga ya shuna musu. Kiristocin da suke mulki a duniya a yanzu, domin Amurka tana ikirarin ita take mulkin duniya, kuma Trump Kirista ne wanda yake marawa Isra'ila baya wajen yin abin da take. Yau abin da ake wa Falasɗinawa gashi an wa Kiristoci. Isra'ila tana Kiristoci shiga wato cikin kabari mai tsarki inda suke ikirarin kabarin Annabi Isa ne, ta musu barazana da harbi, wai fa da kafa hujjar cewa saboda an yi yawa, ya adadin da za a shiga cikin wannan gurin dole ya zama ɗan kaɗan, kada a yawa domin manufofin tsaro, irin dai abin da suke wato yi wa Falasɗinawa tare da gindaya tsauraran matakai. Wannan yana nuna muku a fili cewa Yahudawa mutane ne da ba sa son kowa sai kansu, ba wanda suke ƙauna sai kansu. Duk wanda ma yake tana zai hidimta musu, ko ba daɗe ko ba jima sai sun ba shi kunya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a daidai wannan lokacin ne kuma ma dai aka hana ɗaya daga cikin manya-manyan fasoci na ƙasar Moldova, wanda ya fito daga capital city na Moldova, babban birnin ƙasar, wato birnin Chisinau, wanda zai je wancan biki, kuma yana ɗaya daga cikin masu muhimmanci a wajen. Yana ɗaya daga cikin mutane mafi tsada waɗanda ake jira daga manya-manyan malamai za su halarci wannan biki, waɗanda za su raba albarka a tsakanin inda ya fito da nufin zai je zai halarci Kudus domin halartar wannan biki a cikin kabari mai tsarki wanda suke kiransa da suna Holy Sepulchre, kamar na faɗi sunan daidai. Ya zo filin jirgi, a daidai gurin 'yan sandan kan iyaka suka tsare shi, suka hana shi wucewa. Wannan abin ya tashi hankali sosai. Bayan nan ba a sallame shi ba sai bayan da jirgi ya tashi, sannan aka mai masa da fasfo ɗinsa. Hakan ce ta sa ya dawo, bai ci nasarar wannan tafiya ba. Wannan ya faru a ranar Alhamis da ta gabata. Hakikanin gaskiya, wannan abu da ya faru ya ɗauki hankalin duniya duka guda biyun, da wancan da wannan. Amma game da wancan, da yawa daga cikin wato ƙasashen duniya mabiya addinai na Kiristanci sun nuna damuwa sosai, sun aika da sako na rashin jin daɗi, kamar da kafafen yaɗa labarai suke nakalto maganganunsu. Amma game da na biyun, daga cikin gida ƙasar Moldova an sami wato manya-manyan malaman bishop bishop na coci da manyan malaman addinin Kiristanci ɓangaren Orthodox sun fito sun yi martani cikin kakkausar murya, har ma da wani daraktan fina-finai da ya gabata, ɗan ƙasar ne, shi ma ya fito ya suka, inda yake cewa kawai so ake a fara danne 'yan Orthodox a duniya. Ana so a danne 'yan Orthodox a duniya, ana so a karya tasirin Kiristocin Orthodox. To yan masu kallo, Allah muku rahama, zahirin maganar shi wancan darakta na fina-finai shine an hana fiya wato Kudus ne saboda ɓangaranci, kamar ƙoƙari ake a karya tasirin 'yan Orthodox, tare da cewa an hana shi ne a ƙasarsa, ba an hana shi ne a Isra'ila ba. To idan muka duba wannan, ma iya alakanta hakan da wancan, kasancewar an ce an hana shi din ne saboda Isra'ila ta taƙaice mutanen da za su je, ta nuna kamar adadin ya cika, shi yasa ƙasar shi ta hana shi. Ga dukkan alamu an hana shi zuwa ne don kare mutuncinsa, kada ya je can a masa irin wulakancin da aka yi wa sauran Kiristoci da ke halartar wancan biki. Ta iya yiwuwa haka ne. Abin da ya sa na ce haka shine, ta iya yiwuwa bayan hasashen da muke na cewa Yahuda suna iya wulaƙanta kowa wanda ba su ba, za su iya wa Kiristoci irin abin da suke wa Musulmai in suka samu iko akan su. To tare da haka kuma ta yiwu gwamnatin Netanyahu, 'yan sandanta suna so su taya wato Kiristocin Amurka kamar ɓangaranci ne, kasancewa Trump Kirista ne mai tsatsauran ra'ayi, kuma kowa riga san 'yan Orthodox Kiristoci ne da suke da yawa a Rasha da irin yankin su Moldova ɗin, wanda duk suna maƙwabtaka da juna da Ukraine da sauransu, duk suna cikin gabashin Turai. To kaga ta iya yiwa ɓangaranci suke ƙoƙarin taya wato Kiristocin Amurka, kasancewar mafi yawan Kiristocin Amurka Protestants ne, sai kuma Catholic. To kaga kenan akwai wani nau'i na ɓangaranci, musamman akwai saɓanin aƙidu masu ƙarfi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duka ana iya yin wannan hasashen, amma abin da ya fi fitowa fili, ya fi kusa, shine Yahudawa ba sa son kowa sai kansu, ba sa son masallacin Qudus ko yankin Qudus gaba ɗaya.
Ya kasance a ƙarƙashin ikon wani sai su. Da haka iya tunanin su barin wani ya sake, musulmi ne ko kirista, a yankin Kudus, hakan yana nufin nan gaba wannan yankin zai koma ƙarƙashin ikon wannan ɓangaren. Ba za su so masallacin Aqsa ko wancan yanki da masallacin yake a Kudus ya zama wato kiristoci ke tasiri da shi ko musulmai ba. Za su so a ce su suke taɓa da ikon su a wannan waje. Da haka wannan yana cikin dalilan su da suke ganin za su iya hana wato hakan ya yi tasiri. Za su yi ƙoƙari su karya tasirin musulmi ko kirista a gabas ta cikin Kudus ta hanyar taƙaice musu samun iko da wajen, don ya zama su suke da galaba, kada yau da gobe masu yawan masu zuwa su yi sallah ko yawan masu zuwa Jerusalem su je su yi bautar kiristanci su yawa, har ta kai ga suna samun matsugunai, har ta kai ga ana shirya musu yadda za a ƙwace shi daga hannunsu. Ku duba yadda Allah ya sa wannan guri farin jini, irin farin jinin da Allah ya sanya wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Yahuda suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci suna cewa nasu ne, Kirista ne, haka mushrikan Makka suna cewa ba Quraishi ne, dan haka shi ma yana kan addinin gargajiyancin su, yayin da musulmai suka ke da yakinin nasu ne domin musulmi ne, bai kasance mushriki ba. Shine Allah ya raba gaddama, yace bai kasance ba Yahudi ko ba Nasari ko mushriki ba, afwan, walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Hanif ne, musulmi ne mai tauhidi, baya cikin mushrikai. Almuhim, irin farin jin Annabi Ibrahim Allah ya sanya masallacin Aqsa, wannan yanki musamman birnin Qudus da kewaye, da kuma duk akan masallacin ake ta wannan ainihin me ake cewa, ake ta wannan turereniya, ana ta wannan gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Da haka Allah ya sa wajen farin jini irin farin jinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ko babu wanda ya cancanci wajen saboda wanda za su yi sallah, su yi azumi, su yi tauhidi, su karya, su nisanta wajen da shirka irin yadda ake a Makka da Madina. Sai dai Allah ya jarrabe wajen da abin da kuke gani. Sai masu kallo, Allah muku rahama, yana da kyau a wannan gabar ma ka muku irin yadda suke bautar su a wannan wajen a duk shekara, don ku gane irin ni'imar da Allah ya wa musulmi da girmanta, da kuma irin yadda Allah ya jarrabe wajen da abin da yake rashin kan gado ne ake yi da sunan addini. Akwai bukukuwa da dama da suke aiwatarwa a cikin wannan kabari. Daga cikin waɗannan bukukuwa da ake a wannan waje akwai wato bikin Easter, sannan kuma akwai wani biki da suke gabanin haka mai suna wato Holy Fire. Bari mu ɗan yi tsokaci game da yadda suke gabatar da bikin Holy Fire. Wannan guri, kamar da kuka sani, guri ne da suke ƙawata shi da dukkan wasu abubuwa na alatu, zai ƙawata shi da gwalagwale da duk abin da zai iya ɗaukar hankali. To kuma gurin suna sanya masa wuta, kamar suna sa kandil kandil, su kunna wuta a jiki ta yadda wato haske zai yawaita a wajen. A cewar su, wuta tana saukowa a cikin wannan gurin ta sanya albarka. Wuta mai albarka tana sauka a cikin wannan kabari. Babu alaka tsakanin wuta da Annabi Isa, inda a ce shi din ne. To sai dai wani abu ne na biɗa da aka kawo. Ku duba yadda biɗa take mai da mutane mahaukata. Da haka sun ce wuta mai albarka ce take saukowa a wajen, shi take kiranta da suna Holy Fire. To idan aka zo aka kunna waɗannan kyandira, wutar sun ce za ta sauko ta ba su haske. Wanda na tabbata ko da wasu abubuwa na tsafe-tsafe ko wasu abubuwa na cuwa-cuwa ko kuma wani abu da za a yi kawai a kunna wutar a ajiye a fita, sai kuma a dawo a ɗauka a fita da shi. Duka dai koma menene, yaudara ce. To wannan wuta idan aka kunna waɗannan kandila, irin waɗancan ire-irensa da manya-manyan bishop bishop na kiristoci mabiya a cocin Orthodox, wanda ba su kaɗai ba suke halartar wannan Holy Sepulchre, su kaɗai suke zuwa wannan kabari mai tsarkin ba. Akwai duk wani kirista yana girmama wajen, suna zuwa wajen, ko in ce mafi yawan kiristoci, domin waɗanda ba su da fahimtar an kashe Annabi Isa balle abin da shi, wanda suke da yaƙinin ya koma sama, ba za su gaskata wannan shiriri ba. Mu ma musulmi imani ba a kashe Annabi Isa ba, yana sama wajen Allah, yana nan da rai, bai taɓa mutuwa ba, zai dawo a duniya, kuma ƙarshe zai rayu har ya koma ga Allah, ya mutuwa irin wacce kowane mai rai yake ɗanɗanawa. To daga cikin bukukuwan da 'yan Orthodox suke shine akwai bikin Holy Fire a cikin wannan waje. Idan aka kafa waɗannan kyandira, wuta tana ci, sai su zo su ɗauko waɗannan kyandira, sai a fito da su, sai a bawa manya-manyan fastoci, sai a ce to kowa ya tafi da shi ƙasarsu. Shi kenan ya tafi da albarka haske zuwa ga ƙasarsa. Sun ce wai suna yin hakan ne saboda wato a irin wannan ranar da suke girmamawa ne haske galaba akan duhu. Ka duba ka ga wannan shashanci da wannan kwaba wacce ake yi da sunan addini. Duka in kana saurara irin waɗannan, za ka ƙara imani da addininka, za ka riƙa jin natsuwa a ranka cewa addinin musulunci shine gaskiya. Addinin musulunci shine zo da tsari, shine zo da hankali. Duk wanda ya hauka ya kauce masa, za ka ga ya fi kusa da hauka. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. A taƙaice dai, Yahudawa ba 'yan Sihoniya, wato gwamnatin Netanyahu, sun nuna wa Kiristocin duniya ɓangaranci, sun nuna masa cewa fa yanda suka ɗana bindiga akan musulmai suke kashewa, to fa za su iya wa Kiristoci.
Shi yasa zaka samu kamar da rahotannin suka nuna, Kiristocin da suka ba iya Falasɗina ba ne. Kiristoci, domin akwai Kiristoci 'yan Falasɗinu waɗanda suka zo su suka fara fuskantar tsangwama, su da biyu aka haɗa musu, ga baƙin cikin Falasɗinawa ne, ga kuma kasancewar su Kiristoci ne. To sai kuma sauran Kiristoci na duniya waɗanda suka zo suka yi tarayya da su wajen shiga wajen wannan bauta, inda suka taƙaice adadin waɗanda za su shiga, suka hana a shiga, suka hana su gudanar da wannan biki. Ga dukkan alamu bikin bai gudana ba, ba su bari an yi ba, ba ma magana taƙaice adadin masu shiga ba, ba su bari an gudanar da bukukuwan ba, wanda hakan ya tada hargitsi, ya tada hayaniya. Da haka komai yana iya faruwa a wannan duniyar, matuƙar waɗannan bayan mata halittun suna raye a duniya, suna iya haddasa komai. Da haka wannan kukan kurciya ne wanda ya zama jawabi ga dukkan mai hankali, musamman Kiristoci irin namu na Najeriya, kudu da arewa, waɗanda suke murna da kisan kiyashin da Kirista Isra'ila take wa Falastinawa saboda su musulmai. To ku sani, ko akan Kirista suka samu dama, ko ba daɗe ko ba jima, sai sun gwada kaifin dafin kunama su a kansu, sai sun harbi kowa, domin macizai ne ba su da aminci, mutane ne da ba a yarda da su, su ma ba su yarda da kowa ba, ba sa ɗaukar wani a matsayin ɗan adam idan ba kansu ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.